'Yan uwa, a taƙaice abinda nake so yin bayanin huɗuba ta wannan rana, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, 'yan uwa, mu sani da cewa akwai wata alaƙa tsakanin mutane, ita ce mahi girman alaƙa a saman ƙasa tun farko har ƙarshe. Wannan alaƙa ita take wanzuwa a lokacin da dukkan wata alaƙa ta gushe. Wannan alaƙa ta duniya ce, ma'ana za ta wanzu a kowane hali lokacin babu dukkan wata alaƙa a duniya ko a lahira. ‘Yan uwa, wannan alaƙa ita ce alaƙa ta ‘yan uwantaka don Allah, ‘yan uwantaka ta addinin Allah. Duk da cewa tana farawa a nan duniya, amma tana ci gaba tun daga duniya har zuwa ranar lahira. Saɓanin sauran alaƙoƙi na duniya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a wannan rana, kina ranar ƙiyama, mutane suna maƙiyan juna, waɗanda suke ba haka masoyan juna, ya ce illal muttaqin, sai masu tsoron Allah. ‘Yan uwa, ‘yan uwantaka cikin addinin Allah tana daga cikin ƙulli igiya mai ƙarfi ta imani, tana daga cikin tabbatar imanin bayi masu imani, tabbatar imaninku ku so juna tsakaninku. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan alaƙa ta ‘yan uwantaka tsakanin masu imani, yana cewa daman masu imani su ne suke da ‘yan uwan juna, ‘yan uwan juna suke. Don haka dukkan abin da zai zo tsakaninku na gurɓaci, a yi ƙoƙarin a gyara alaƙa. Allah subhanahu wa ta'ala yana siffanta halin masu imani na gaskiya da cewa duk masu imani maza da mata masoyan juna suke. Wannan haƙiƙanin masu imani kenan, masu soyayyar juna. ‘Yan uwa masu girma, me mahi kyawu, mahi burgewa, ka sa a ranka ka rinƙa ji a kanka dukkan wani musulmi muwahhid a saman ƙasa duk inda yake ɗan uwanka ne, yana da haƙƙi na musulmi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake siffanta ‘yan uwantaka ta imani da maganar jiki guda. Iya ba da misalin cewa masu imani yanda suke son juna da tausaya ma juna da jin kan juna, ya ce misalin su kamar misalin jiki guda ne. Gaba ɗaya za ta yi rashin lahiya, imma ido, imma ƙawa, imma da duk wata gaba, amma duka za a kwan ba a yi barci ba tare, abin zai shahi kowa. Don haka kenan musulmi yan uwa, haka muke yan uwan juna kamar jiki guda. Da haka yan uwa, alaƙa ta yan uwantaka ta Allah ita ce sama dukkan wasu alaƙoƙi a saman ƙasa. Yan uwa, tana sama da alaƙa ta jini, alaƙa ta ƙabila, alaƙa ta ɗan ƙasa, alaƙa ta siyasa. Ta wannan addini, ni musulmi ɗan uwanka, ta yi dukkan wata alaƙa. Yan uwa, me ma'anar wannan magana? Sama take da alaƙar jini, alaƙar ƙabila, alaƙar ƙasa, alaƙa ta wani abu daban na duniya. Kenan a haka ɗan uwa, dalilin ƙabila ka tsane ni dan ba taka bace ba, dalilin nasaba dan ka tsane ni dan ba irin taka bace ba, a dalilin wani abu na siyasa ta ka tsane ni dan kurin wani abun ina musu dan uwanka, kenan kaga akwai matsala. Kun baka cika ba alƙawalin Allah, baka bi abin da Allah maka umarni na ƴan uwantakar addini, ita ce sama da kowa, sama da komi. Kenan a duk lokacin da musulmi wallahi ka ji baka san wani, kurin na tsane shi dan iya siyasa kaza, to wallahi akwai matsala imaninka. Wallahi, wallahi ba mu san abu ne, ba sa ba sa ba sa ba ne. Wallahi da gaske abin haka yake. Idan ka ji ka tsane ni kurin baka sauna, su ma kake in halaka ko in mutu, wani shi ko ka min sharri, wani abu ya same ni, wallahi ka yi ta kenan alaƙar siyasar ka da addininka. Dalilin ƙabilarka ka tsane ni, kenan ka yi ta ƙabilarka akan addininka. Dalilin wata alaƙa ta ƙasa ce, ka ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, ka tsane ni, kenan ka yi ta kenan nationalité akan addininka. Yan uwa, maganar addini ita ce gaba da komi. Yan uwa, wannan ya kamata mu sani akan wallahi duk wani hayaniyar duniya kar ta ruɗe mu, mu bar jigo na addinin mu. Wannan shine jigon yan uwantaka, kyakkyawar alaƙa, mu zamana cikin aminci da komai da komai na rayuwar duniya, kyakkyawar rayuwa. Amma daga mun ajiye wannan tsarin da Allah ya mana, wallahi mun shiga daji ko mun shiga ruɗu wallahi. Kuma wannan saba ma dokar Allah ce. Yan uwa, ci gaban bayanin yan uwa, yan uwantaka ta addini, Allah mai girma da buwaya ya tabbatar da dalilai na shari'a masu girma sun tabbatar mana ma da wata fadala ta musamman ta yan uwantakar addini. Yan uwa, daga cikin wannan fadala ta yan uwantakar addini shine sa hanya ce Ta samun soyayyar Allah mai girma da buwaya. Yan kuwa mun san duk mai imani yana fatar ba gurin shi ya sami kyakkyawar soyayyar Allah subhanahu wata'ala. To soyayya dan Allah ta imani tana baka soyayyar Allah mai girma da buwaya ta ina ka so masu imani, ka kyautata mu'amala da su, ka ji kansu, ka tausaya musu, ka kai musu ziyara. Kan wannan kika to kisa mai girman gaske cikin ruwa Musulun, wani bawan Allah ya huto daga garinsu zai kai ziyara zuwa wani ɗan uwa na addini, ba su alaka ta jini. Iya zuwa bakin wannan gari sai game da wani bawan Allah mutum a tsaye, ya ce, "Bawan Allah, ina zuwa?" Ya ce, "Wallahi ina nihin zuwa wancan gari." "Me za ka je wannan garin?" Ya ce, "Za ni wannan gari saboda wani ɗan uwana zan kai ma ziyara." Ya ce, "Wannan ɗan uwa za ka yi ma ziyara, kana da wani intérêt ne, wani abin duniya da kake kare wannan abin a wajen shi?" A'a, wallahi ni kurin ina son shi ne don Allah kurin. Sai ka ce to ni, ya ce mishi, ashe mala'ika ne, ya ce, "Ni manzo ne na Allah zuwa gare ka. Allah ya ce in baka labari, Allah ya so ka dalilin san da kama wannan bawa nashi dan shi." Aka aiko da mala'ika na musamman ya bashi wannan labari. ‘Yan uwa, bayan haka cewa maganar ‘yan uwantaka, soyayya ta addini, ‘yan wace wata ruwaya wadda Imam Tirmidhi ya ruwato, Mu'az bin Jabal ke ba da labarin cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka Allah mai girma da buwaya ya ce a gobe kiyama, yana ce, ya ba labarin Allah mai girma da buwaya ya ce, masu soyayya saboda girma na, almutahabuna fi jalali, masu soyayya saboda ni, lahum manabirun min nur, suna da mimbari, abin zama, kujerun zama a hilin kiyama. Yace abin zaman nasu yaghbitu nabiyun shuhada, annabawa da shahidai su ne mahi daraja a wajen Allah. To su kansu wannan matsayin da Allah zai ba masu soyayya dan Allah, annabawa da shahidai wurin iya birge su, suna sha'awar wannan matsayi na wa'annan bayi masu soyayya dan Allah. Hatta da annabawa da shahidai abin yake burge su. Wa ga wannan muhimmancin kenan nan, amma masu soyayya dan Allah kuran. Da haka yan wata ruwaya cikin Sahih Muslim, Abu Hurairah yake ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah mai girma da buwaya zai wadi a ranar tashin kiyama, zai ce, "Ainal mutahabbuna bi jalali, ina masu soyayya suke saboda girma na, ina suke?" Allah ce, "A yau zan musu inuwa a cikin inuwata ranar da babu wata inuwa he inuwata." Allah zai sa musu inuwa tashi ta musamman, ta inuwa al'arshi kenan. Za mu a cikin ina suke kenan, za a tattara su, ga wani inuwa ta al'arshi, ga wasu kujeru abun burgewa hatta a wajen annabawa da shahidai. Yan wata ruwa da Imam Tirmidhi ya rubuto ta tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa duk wanda ya ba da dan Allah, ya hana dan Allah, ya so dan Allah, ya arma dan Allah, ya cika imanin shi. Yan wa me ma'anar magana kenan? Idan zan ba mutum in ba shi dan Allah, kada kurin dan kabilar shi ba ta bace ba, a garin su ba nawa ba ne ba, siyasar shi ba ta bace ba, a ai bai cikin kyautata, he namu. Wannan hadari ne, ba imanin ka akwai matsala. He manzo Allah ce to wanda ya zamanto zai ba da dan Allah, kuma idan hana ta kama, idan mutumin banza ne, ko gidan mu ɗaya da kai, ko garin mu ɗaya da kai, na banza ne, na banza, ba ruwa na. Ba na maka na abin zama ka na zan tausaya mai imani ka ba zama ka ko da dan wana ne. Yace haka wanda ya soyayya dan Allah, dan Allah kun kake san shi, dan iya musulmi dan uwanka, iya da haƙƙi, iya da haƙƙi a kanka na kaso ne, kar iya da haƙƙi a kanka ka kaso shi. Wannan wa haƙƙi ne wajibi, iya cikin ƙurar imani yan wallahi, iya cikin jigon imani. Da haka duk wanda ya diba ga bai haka, bai badawa dan Allah, bai so dan Allah, bai hana dan Allah, iyaye kurin dan kabila, dan jini, dan gari, to annabi ya ce haka akwai matsala kan imaninka. Sai ce wanda ya kuma ya arma dan Allah, ka ba mutum arme saboda kurin dan Allah, kurin ba na wani abu daban na duniya ba. Wannan annabi ce wanda ya wani abu da ya jero, ya ce ya cika imanin shi, ya cika ko ya cika imanin shi. Kinan wa duk wanda ya zamanto ba haka ba, imanin shi gulu ne, bai cika ba. Amma wannan kowa ya binciki kanshi, dan wannan zuciya kowa ya sa abin da ke zuciyar shi. Muna wannan yan wannan nasiha ce muke yi dan kama zama cikin rudu. Yan wa a yau mun san sare irin rudin siyasa inda yake ciki Na magana adawa ta banza, ƙiyayya ta banza, neman sharri na banza, kama wannan sharri, kama wannan ƙarya, ba ruwanka, kai da kurin burinka wane ya haɗi. Wannan iya da haɗari ga imaninka, kuma cewa Allah iya ganinka. Allah ya san abin da ke zuciyarka. Da haka ‘yan uwa, wannan shine nasiha da zan yi a yau. A yau ‘yan uwa, muna cikin wannan lokaci na kamfani na siyasa, kowa ka yi aiki da haƙiƙa da gaskiya tsakaninka da Allah, wa kake ga mahin amfani ga addinin ga al'ummarka. Kai tsakaninka da Allah ne. Amma cewa dan kurin ba naka ba ne ba wannan. Ɗan wannan nawa suke yau da aƙida da komi, a wannan ɓangaren akwai wannan, a wannan ɓangaren akwai wannan, a wannan akwai wannan, eh, kowa sani. Sai ka ce kai yau ba ka san wa'annan ɓangare. Waye ce ta akwai naka, akwai ɗan uwanka. Kuma wani uwan wallahi wani ya kai, wallahi ko mun ko aƙida ku ɗaya, wallahi wani ya kai martaba da zai tsane ka dan baka siyasar shi. Aw ayin abin ya kai haka ne gaskiyar magana. Naka ƴan uwa mu so juna, kuma haƙƙi ne akan mu. Ƴan uwa, ina jin wata aka ce jita-jita har ta kawo kai annabi in waya kanta, wai Ahlus sunna sun ce a saka ma wani ƙuri'a da sunansu. Haka aka yi magana nake ta haka, haka ana mun waya a kanta. In wanda ma ake wai mun zamana an yi magana da shi. Da wani kuma a rayuwa ta mutum da ake ambatawa ma ban taba ganin shi ma da ido in ba tele ba. In ba tele ba taba ganin shi ba. Ban da wata alaka ko ta waya da shi ko ta ina da shi. Amma wai cewa wai an ce mu saka mishi. Wannan magana wanne ta shawa? Ina ka bincika waye ta shi ta shawa ba ta shahin ba. Yau muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya mana zaɓin na ƙwarai, ya mana zaɓin nagari, wanda zai zama taimakon al'umma. Duk wanda yake mugu ne, mai cutar addini da al'umma, Allah kaka bar shi. Yan wannan shi da mai ta addu'a, duk wanda ya zama to mugu ne, mai cutar ƙasa da al'umma, zamta da addini, Allah kaka bar shi. Allah kaka bar shi. Allah ka ba na ƙwarai, mai taimakon addinin ka, mai taimakon al'umma, mai gaskiya, mai adalci. Amin ya rabbal alamin.